To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Rasulun aminin, rasulun aminin, Allah ya saka mana, Allah ya biya mana bukatunmu duniya da lahira. Alfarman sayyidul wujudi, imamul mursalina, manzona Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, za mu zo muku da wasu zantuttuka ne da ya faru kuma ya taba faruwa game da mijin aljanu. Jama'a, kun ga mun zana muku cewa breaking news, ƙaryar mijin aljanu ta ƙare. Jama'a, gaskiya ce ita ce abin da mutum zaka dawwama kana yi, kaga cewa kana ci gaba da gaskiya. Amma kaga ƙarya abin da ba zai taba dawwama ba ne. Jama'a, muna da video, kaga shi sa in kaga muna abu akan wanda shafi na Rasulun Aminin, in kai baka da masaniya, zauna ka kawo bakin ka kai shiru. Saboda koya mutum zai ƙarya, ka make sure kana da audio ko kana da recording ka ajiye. Ba kan da za in gaskiya yake yi, to gaskiya zai dawwama yana yi. Amma ga ƙarya, ba kan da za yi ƙarya ta dawwama, akwai ranan da wannan asiri zai fasu. To amma jama'a, in kun tuna da wannan video, ga dai na ƙaryar da ya fito, ƙaryar mijin aljanu ya faru. Amma in kun tuna da wannan video, lokacin da mijin aljanu ya zo,
A cikin
mun yi masa interview.
Za a fito da kuɗin
Wannan interview da aka yi masa ne from Voice of America. Akwai interview da mu ma muka yi masa na Rasulun Aminin wanda muka aika.
Wanda za a san kuɗin Najeriya ne, to za a fito da su yanzu.
Amma dai kan haka dai kuma in gaya muku inda ƙaryansa ya ƙare. Junaro zaki kana kan layi. Wannan ga inda ƙaryansa ya ƙare. Yanzu yau mijin aljanu yana court. Yau mijin aljanu yana kotu. Kotu wurin Baba Impossible, mai ba sunan shi nan, gwamna shawara. Yana nan gashi nan. Amma kan haka wani bai san, in za mu buga yanzu, wani bai san abin da ya faru ba. To za mu gwada muku abin da ya fara faruwa. Wannan shi wai mijin aljanu ne. Wai shi ya aure aljanu. Ya aure aljana, sorry, ya aure aljana. Shi da aljana suna da yara uku. Matan shi da aka gayyace ta, ita kuma wai gaskiya ne. Ita ma tana fira da aljanu. To amma wanda bai san kan maganan ba, ya fara jin kan maganan a nan inda maganan ta fara kiga.
Ko za a saka ATM a cikin
A'a, a nan inda ya fara chamis ɗinsa sosai, shi wannan mijin aljanu.
Suna da yawa, kuma kamar yadda akwai matattara ta aljanu.
Wurare.
Babban mayanka ta jihar Kano, wato Abba.
Nan je ƙwarai da gaske.
Amma abin da na ban gane ba, kace suna shan Su a nan yanayin abincin su kenan, ko kuma dai suna da
Oh, don Allah, wa ke nan?
A to shi Abincin da aljani yake ci guda biyar ne.
wani abinci?
Abincinsu na farko jini.
Kowane irin aljani? Har ita uwar ɗakin?
Kowane aljani. Har gaba ɗaya. Har matata ma zuwa nake siyon kawo mata.
To fa.
Jini, bargo, sai zuma.
Wai shi ke so ma matan shi aljana kayan jini da ɓargo da kaya.
Kamar madara. To wannan suna amfani da su, sai turare, to shine abincin aljani. In ya canja daga wannan, to kuma ba ilimin aka zo da shi ba, son zuciya.
To amma kuna iya shiga tsakanin
Malam Umar Yusuf masoyina.
musu laifi, tunda mu ba ma iya ganin su, su ne suke ganin mu, kuma ga su a cikin guri ɗaya ake mu'amala. To yaya kuke iya gane cewa mutane sun taɓa aljanu ko kuma su aljanu sun taɓa mutane?
Yanzu ni kamar ni yadda ni nake a nan, su aljanin sun naɗa ni, ni ne wakilinsu a nan Najeriya. Duk wanda yi musu laifi, ni za a kawo ƙara. Sannan kuma ko sati ba a yi ba, akwai matar da take an mata aure, zaman ya gagara, sai aka bugo ta. Sai aljanin da kansa ya ce, "To ku zo mu je ƙofar mata." Sai ga ta a cikin yanayin aljanin suka to da yan uwanta. An yi sallar Juma'a nan, ko wannan Juma'a da ta wuce, sai na zo na ce, "Salamu alaikum." Sai ya ce, "Ai ni ba a min sallama." Na ce, "A to dan mama ne ko ku abba ko kuturu?" Sai ce shi dan mama ne. Na ce, "Arne dan arniya, shagiya kai kuka, ba ka sallah ba ka salati." Ina ne kyalkyale da dariya. Ya ce, "Ai zuwa muka yi mu gaishe ka." Na ce, "To wannan me?"
To wannan shi mijin aljani yana koro labarin tsakanin shi da aljanu, ababen abincin da yake saiwa matansa, matan da ya aura aljana suka aihu da ita. To a nan inda ya buga, ku duba inda yake buga kuɗi, yake cam kuɗi na aljanu.
ATM a cikin akawun ɗin aljanu, za a fito da kuɗin Najeriya kowa igansu.
Gwargwadon wanda zai ishe mu mu sha ruwan azumi. An fahimce ni? Ba wai masu yawa ba, gwargwadon dai wanda za a san kuɗin Najeriya ne, to za a fito da su yanzu a idon kowa. An fahimce ni? To sai abu na biyu, ita mai tambaya fannin mace ce, ga sallah ta zo. To ya kamata ita ma a sata a nemo mata sarƙar da za ta yi adon sallah da ita. To sai abu na uku, muna san aljana ita ma a cikin wannan akwati ta kawo mana kyautar abin da zai birge mu. Me abin da zai birge mu? Akwai wani tufafi da ake kiransa alhariri.
Muryar mijin aljana kenan wanda zai nuna mana kaɗan daga cikin abubuwan al'ajabi bayan da muka kai masa ziyara, bisa yawan tambayoyin da masu kallon mu suka yi na son ganin girkin aljana. Ko da yake a lokacin da muka kai masa ziyara ba ranar girkin aljana ba ce, inda ya buƙaci mu zo bayan Ramadana.
Jiya a ciki. To shine zai zanto ari ATM ɗinsu, ni kuma in saka a cikin akawun ɗin aljanu, su kuma su ba mu kuɗin da za mu sha ruwa a wannan haɗuwa tamu. Hatimi na bankin aljanu.
Hatimin banki aljanu kenan.
To bismillah, sai mu fara da Rabbana taqabbal minna.
Har da ATM.
Abdul Gani da Abilis. Abdul Gani da Abilis. Ko da kika ajiye cewa ai Abilis. Wannan maganin za mu sa ciki. Wancan an sa ATM. Rabbana taqabbal minna, rabbana taqabbal minna.
To jama'a, hatimin kenan, hatimin na kama aljanu kenan. Kwace kuɗi.
Abdul Gani da Abilis. Na'am. Amin sabakun hala'un yasin, amin sabakun hala'un yasin, bi haqqi ismika allazi arba dalisin habalisin mabarusin salisin kafali'un kakalimin hayalisin da dalisin abatisin yabatisin bi haqqi Muhammadur Rasulillahi. A hasko da hajiya. A hasko da hajiya.
To ga mijin aljani ya buga kuɗi, ya buga sarka na zinariya.
Harka ta daham. Sai ta An janye wannan gidan.
Daham.
A hasko da hajiya. A hasko da hajiya. A ƙaru daraja.
To ga kuɗi mijin aljani ya buga.
Ƙarshen kujerar mataki muƙamin tufan sawa kenan a duniya. Kai ko a lahira.
Na kuma tambaye shi ta yadda aka yi aka samar da wannan kuɗi, tsarka da abin sallah.
Ba na banki na ba ne, ba na kuma kowane banki ba ne. Za ku ga wani hatimi mai ismin lahul azam. To a cikin wannan hatimi ana aka ciro wannan kuɗi.
Akan ce yawanci irin wannan kuɗi da suke ɗaukowa wai kamar sato shi suke yi.
Wannan masu sariƙul jinni ne. Masu sariƙul jinni su ne waɗanda za a ce su ne sun sato, amma wannan ba sariƙul ba, a kuɗin su nasu na kansu suka ɗebo.
To a taƙaice inda nake so mu kai kenan. Mijin aljanu ya buga kuɗi, ya buga gold, daham da sauransu, ya gwada aljanin da ya kawo mai. To amma gashi a yau, gashi a yau, kaga da mutum na magana, kaka ci gaba ka ce mai ƙarya yake ko maƙaryaci ne, kai dai ka sa masa ido kawai. Ka sa masa ido. Ranan da ya kai gar da gar da bakinsa ya faɗi maka gaskiya. Amma mutum yana ƙarya yake yi, ka ƙaryata shi gaba ɗaya, wala Allah ko inda yake kake so ya kai ma ba zai kai gun ba. To gashi yau jama'a mu ji zance a bakin mijin aljana. Mijin aljana da kanshi yau da aka kama shi. Yau ga mijin aljana da kansa yana ƙaryata kansa. Ai da ya kai gun hukuma, wai haka kawai ba zai yadda ba. To jama'a, za ku ji zance a bakin mijin aljana.
Malam, cikakken sunanka?
Duk har a gaba ɗaya furici ne. Sunana Ahmad Ali. Ahmad Ali Ƙofar Na'isa.
Wanda aka fi sani da?
Jama'a, ku yi haƙuri, ina zuwa, ku bari in ba da stick. Mu ji a bakin mijin aljana, Hajiya Halima Kila, ku ji a bakin mijin aljana da kansa. Yau mijin aljana da kansa ya ƙaryata kansa. Mijin aljana kan kansa ya ƙaryata kansa. Yana tsoron hukuma, yana tsoron matsalansa da hukuma. To, jama'a, kai ba ku mamaki, wannan shi kuka ga nasa, amma ba shi ɗaya ba. In za ku bincika, suna da yawa. Suna da yawa, kuma suna tare da mu da masu suna wai mallumma. Wasu suna kiran kansu wai mallumma. Suna ɓata mana suna, suna ɓata wa islamiyyar mu suna. To amma jama'a, ku ji mijin aljana da kansa.
Chairman ɗin maganin gargajiya na jihar Kano.
Mijin aljana a da ko kuwa?
Eh, mijin aljana a da. Yanzu auren ya mutu, na sake ta saki uku.
Ina batun wancan magana?
Na saki aljana saki uku a gaban ubana, mai biyo gwamna shawara. Na sake ta.
Ita ta san ka sake ta?
Ta sani.
A yanzu ina magana da kai a baya cewa ka faɗa rijiya.
To magana da ne To yanzu rijiyar da zan faɗa ai tafi waccan zurfi.
Me yasa?
Saboda gudun wuya.
Ka gane gaskiya kenan.
Na gane gaskiya sosai kuwa.
Wai dama tun farko aljana ce aka aura kuma ya aka yi?
Na'am?
A taƙaice aljanar ka aura dama kuma ya?
A ni abin da ya haɗa ni da aljana, na taso ne ita mahaifiyata tana da larurar aljanu shekara 42. To wannan mu'amalar tata da take shine ni ma isa na shiga ciki.
Abin tambaya.
To.
Maganganun da kai a baya na cewa aljanun nan kuna mu'amala gaba da gaba. Shin an taɓa yi ko kuma a ƙirƙirarren zance ne?
Eh to, ɓangaren mu'amala da aljanu gaba da gaba yi ne don a ƙarfafa masu sayan magani su sai magani.
Me yasa kai wannan magana a baya?
Wallahi don in samu kuɗin kashewa da na abinci.
Ka samu ko ba ka samu ba?
Na'am?
Ka samu?
Ina nema dai, ina na samu, amma dai na sai kayan abinci.
Batun cewa
Za ka ci gaba kenan.
A zan da kai kuma an ce an tubo, kana zancen za a ci gaba?
Batun cewa an fa ka faɗa rijiya tsawon lokaci sai daga baya.
Ai duk wannan an gaya maka dan a zo a sai magani na ne, kuma ana kai ko kai baka gane labarin ba. Ai kawai ni na faɗa ne, na janye, ba dole ba.
Mutanen Kano da ka sa su a wani yanayi na ruɗu ya
A su kwantar da hankalin su, ina neman ahuwa su, ina neman gafarar su da na ƙasa ma gaba ɗaya su yafe mu.
Yanzu ita Ita matan nan da aka gani ta yi magana da manema labarai cewa
Su yafe mu. Ita wannan mata ta ce. Eh, ita ma tana neman ahuwa a yafe mata.
Ita aljana ce?
Abinda ta faɗa Ta taɓa ganin aljana a zahiri ko kuma?
A mutum ce. Gaskiya ta faɗa ne kawai don ta gyara mana tukunyan mu.
Ina ƴaƴanka yanzu aljanu?
A babu, amma ina da ɗan mutum a yanzu ma mun zo da shi. Yawa. Shi kenan, na gode muku. Da ƙara ɗaukaka. Daga kawai ya kai na.
To yanzu wani abu kenan, tunda yanzu ka ce ka samu abinci, ka tara abin da ka tara, idan suka ƙara ƙarewa za ka iya ƙara
A ina za a kuma wannan? A ina za a kuma wannan?
To aka ga har kuɗi ka buga
Kai, ai shi sarki sai wannan ya gane duk yadda abin yake.
Kamar ya za ka bayyana masu sauraro?
To ai shi kuɗi wani abu ne ciki da gaba. Kafin mai zuwa an sa kuɗin a baya. Sannan aka sa garin magani, bayan ake juya ya ɗeba kuɗi, shi kuma ya ɗauka kuɗin aka.
Kenan yan dabaru ne kenan.
Yan dabaru ne na gadi.
Yanzu za ka yi magani?
A nan gurin masa sai ku a ɗauko abu.
To bismillah.
A ɗauko abu.
To, zai ce zai mana kuɗi kaman kan da ya ɗazu.
Bismillah. Bari ya gwada mana yadda yake gani.
Yawwa, ai shi har a wani abu a yi shi a gane. Tunda dai ni ma kaina fa na ga wani fa ya burge ni wallahi. Fararen takardu aka saka. Wallahi da aka juya sai ga kuɗin Najeriya. Ni kuma nawa baya yiwa da farare sai na zuba kuɗin da kaina. Wallahi shi ne kawai baƙin ciki. Wallahi sai na koma makaranta na wajen malam na ƙara karatu. To shi ke ne.
Kamar dai yadda kuke Malam mai mata Zai gwada mana yadda yawa jama'ar fa'ida wancan lokaci.
A kula da ni. Ana kula da ni ko? Yawwa. Ba rufa ido, kawai dabara ce ta gaddawa.
Ya fito da kuɗi sababbi.
Akara makallahu.
Yanzu gashi zai gwada mana yadda yake irin wannan kuɗin hoto ko kuma in ce yan dabaru nasa.
Ana kula da ni? To shi kenan, kaga kuɗi nan. Kafin fa wannan za a burge yanzu. To shi wanda izo kuɗin yana ƙasa. Sai a ajiye shi haka. Sai a ɗebo garin magani sai a barbaɗa. To ana barbaɗawa. Duk ana lura da ni. Abu ne fa practical, ba wani abun nan ɗinsa ba. Yadda za a yi ne a ɗan samu yara su ɗan samu abin nan. To kuma tun da gwamnati ta ce na bari ba dole ba, ba isa dan ubana. Ina dole in bari. Za da gwamnati kai. Ai dole ka sallama wa gwamnati. Gwamnati ikon Allah.
Amma an fi ƙarfin ka kenan.
A kai. Ai ko aljani gwamnati ta fi ƙarfinsa.
To yanzu da sai gwamnati bata kira ka ba kan wannan lamari, zaka ci gaba da?
A'a, ni dama buri na in samu in ga buhun shinkafa ga na dawa, in suka haɗu shikenan sai in daina yi. To kula da ni. Ai kun ga dai gashi yadda aka yi. To shikenan sai a haka. To kuna gani na ai tana na rufe. To shikenan sai a ɗaga kai haka ana ya dandama ya iliya kawai shikenan sai in hannu na haka. Kaga kai kwakwalwarka ba littafin ne a gaban ka ba, kai ma so kake gano ya dafa dafa ya ile. To shikenan sai a buɗa. To yanzu dan Allah dan Annabi, kaga shi a gurinsa ai amma kuɗi. Shi kenan shi ne abu.
A yanzu wannan kuɗin gaske ne?
Ah, gashi kuma gashi a gaban ka ba aka yi. Shi ne fa karatun, ba wani abu ba ne.
Wancan lokacin kamar har kyautar suka bayar.
Yanzu ma na ba ku.
Riga
A na ba su. A wallahi na ba su. Ai kwana ba ta yi.
To, kamar yadda kuke gani, muna ma'aikatar al'amuran addini ta jihar Kano.
Dr.
Muhammad Adam Baba Impossible, me ya ja hankalin gwamnatin Kano ta shiga tsakani don ganin an warware zare da abawa?
Wato ita gwamnati kullum abin da take kallo zaman lafiya da al'umma, abin da suke kiransa security da zaman lafiya. To ganin wannan abu ya bayyana ana ta yayatawa a duniya, to aka tura jami'an tsaro suka je suka yi binciken inda ike, kuma aka samu mu a jami'a a gwamnatance daga ma'aikatar addini aka gayyato shi. Aka kuma rubuta mai martaba sarki cewa ya turo wato wakilai. Yanzu mai unguwarsa ta Cediyar 'yan gurasa inda yake yanzu ya zo, gashi a zaune. Mai unguwarsa na lungun Makera Ƙofar Na'isa ya zo. Sannan an kirawo jami'an tsaro duk a gabansa aka yi na kowane ɓangare. Mun yi masa tambayoyi, ya yadda kamar yadda ya muku bayani ƙarya ike yi, kuma bai auri aljana ba, kuma ba bata faɗa da shi. Kasancewar wannan abun ya tabbata, sannan kuɗi kuma da yake ya ma nuna yadda yake, ya ce damfara ce. Dama abin da gwamnati take so kada a shiga ruɗan mutane ana cutar da su, amma bata hana mai sayar da magani na gaskiya ya sayar da maganinsa ba, bata hana mai yin addu'a ya je addu'o'insa ba. Amma hanyar da za a bi a cuci wani ko a yi masa rufa ido ko a cutar da shi shine gwamnati ba za ta yadda ba. Yanzu an kirawo shi, ya yadda ya tuba a gaban ku, ya tuba a gaban duk kowa. Za mu rubuta wa gwamnati rahoto na abubuwan da suka faru, za kuma mu aika mai martaba sarki cewa ga abin da aka faru, ƙarya yake yi, kuma ku 'yan jaridu za ku gaya wa duniya ya ƙaryata kansa.
Da ya nemi a yafe masa, ba ya masa gafara.
Ai mu a wurin mu ba ma tabbatar da laifi. Wanda za su tabbatar da laifi su ne in suka tabbatar ya yi laifi, to kuma za su faɗi abin da ya roƙa na gafara an masa. Amma mu abin da muka yi a matsayin mu na ma'aikatar addini shine an kirawo shi, an ta masa tambayoyi, ya yadda ƙarya yake, ya ƙaryata kansa kamar yadda aka yi. Mun tabbatar da wannan, za mu rubuta rahoto zuwa ga gwamnati da kuma mai martaba sarki. Shikenan, daga nan kuma magana ta mu a wurin mu ta tsaya, sai kuma an ba da wani umarni. Idan gwamnati ta ce a'a sai an masa hukunci, wannan kuma wani abu ne. Amma dai ya tuba, ya nuna cewa abin da yi ƙarya yake yi, mayaudari ne shi, ɗan damfara ne shi, duk ya faɗa muku kun ɗauka. Bakin matsayin mu kenan.
Amma sauran masu wuce gona da iri ko aikata wani abu?
Wannan kuma duk wanda ya faru nan gaba gwamnati ba za mu ƙyale shi ba. Duk inda muka samu labari za mu kirawo irin wannan har sai mun tantance, an tsaftace a harka. Masu yin addu'a dan Allah suna can suna yi. Ana neman a yi addu'a a samu zaman lafiya, masu karatun Dala'ilu, masu ishiriniya, masu Alkur'ani, masu Ashafa, masu yin sallar dare, duk suna can suna yi. Gwamnati tana ma ba da kuɗi a yi, tana kuma kiran a yi. Mai martaba sarki yana kiran taro a yi addu'a a masallaci, a zauna lafiya. Sace-sace da kashe-kashe da abubuwa duk ana yi. Roƙon Allah gaskiya ne, amma abin da ba za mu yi ba shine a haɗa ƙarya da gaskiya, a yi damfara, a cuci mutane, a cuci mata, a cuci maza, a cuci marayu da sunan addu'a. Shine abin da gwamnati ba za ta yarda ba. Gwamnati daga nan ta ba da umarni daga yau kada ya ƙara bayyana kansa ga 'yan jarida da matsayin shi masanin aljani ne ko ya auri aljana. Wannan an ba da wannan umarnin, gwamnati ta tsayar da shi, kada ya ƙara faɗin haka, kuma ya saurari abin da zai biyo baya. Duk ma irinsa kuma za kuma a nemo su.
Akwai batun wani kwamiti da za a kafa na bibiya don a tabbatar.
To, jama'a,
Sama wannan sai gwamnati kuma. Ai mu
Jama'a, alhamdulillahi, na ji daɗin matakin da gwamnati ta ɗauki. Kaga zai sa irin damfara dai a daina. Amma yanzu za mu samo malami insha Allah kan wannan case wanda shi mijin aljana ya faɗa. Kana ganin yana da ban tausayi kuma abin ban tausayi, ga ban tausayi kuma abin da aka yi masa daidai ne. Me yasa na ce ban tausayi? Kaga yau in gwamnati ta iya tana yakan irin waɗannan mutane, a gaskiya gwamnati ya kamata ta buɗe ayyuka da yawa da 'yan Najeriya, 'yan Ghana, 'yan ina ne in sun tashi su ma su nemi su samu aikin yi. Yau in garinka na da kyau, wani kaga abin ga da ya faru an cece mallumma, saboda kaga a da yana kiran kansa wai malami. Malami mijin aljanu, har ya gwada wai shi hafizin Kur'ani ne, shi kaza ne, shi kaza ne, shi kaza ne, cikin maganganunsa duka ya faɗa. Amma inda yake ba da tausayi a nan, abin da ni ya bani tausayi a nan ya touch na, ban san ma kai ba. Abinda ni ya touch ɗina yau, wala Allah ka duba girmansa, ka duba tsawon shekarunsa, wai yana da ɗa, she ɗansa ya tsaya yana karɓa, kaga ya cuce ɗansa. Me yasa nace ya cuce ɗansa? Wai yana da ɗa. Kaga wannan tambo, wallahi tallahi ina rokan gwamnati kar ta bari a ga huskan ɗanta.
Ɗan shi. Kaga ɗansa ya samu wani tambon da yau in ɗansa, in wani faɗa ya gama shi da wani, wallahi za a tsaya kai a ce, "Kai, kai ubanka makaryaci, ubanka mijin aljana." Kaga ɗansa ma wallahi wani iya shege kawai zai ga ɗansa ce, "Ah, ɗan aljani." Sunan da ya sa wa ɗansa kenan, ɗan aljani. Kaga yau ga abin da ya faru, amma abin da ya bani tausayi sosai a ciki, wai a'a, yana yi ne kawai domin neman ya ci abinci. Wai yana yi ne kawai domin ya nemi abinci, ya ci abinci. Kaga gari in ya kimsu, gari ya yi kyau, ba za mu iya mu hada Afirkan mu da Turai ba. Kaga wannan abu duka ya sha wuya ne, ya ci wuya ne, kaga ya shiga cikin irin wayannan abu. Bakake Afirka muna da wani ciwo da ba mu sani ba. Ciwon da muke da shi yau, in mutum, misali, in mazinaci ne, har ya tuba ga Allah, ya ce, "Yau na bar zina, ina Allah, Allah, yau Allah ya yafe mini." To kaga wannan barin da ya ce ya bari, maimakon a shafe a share, to an dinga zagin shi kenan. An dinga, wallahi wani kashe kaman ya bar garin ma ya koma wani gari. Kai, wani ma shaga ya kashe kanshi ma, wanda ma bai iya doka. Wani in ya fito sarka, in sarka ya fito, wallahi da ya dawo, maimakon a taimake shi ya bar sata, a taimake shi ya bar wannan miyagun ayyukan da yake yi a da ya je sarkan nan, to ya dawo, wallahi yanzu za ta zagin sa da shi. "Kai, kai, wannan da ya fito sarka ba son a yi ma mu'amala da shi." To kaga irin wannan, mu duba in shi wanga mijin aljana, da ni da kai mun san cewa mijin aljana ba ga shi ba, ni da kai mun san cewa ba ya tuba saboda Allah ba ne, ya tuba don dole ne. Wallahi ba tuba ya saboda Allah ba, ya tuba don dole ne. Saboda a'a, ya ga gashi ga gwamnati, ka ji maganar da ya faɗa, wai da gwamnati ai dole, ai dole in faɗi gaskiya, saboda ko aljani ma bai iya tsayawa wa gwamnati. Abin da ya faɗa kenan da bakinsa. To amma yanzu misali ya tuba ne saboda Allah, amma misali ɗansa, he is innocent. Ɗansa shi bai san da komi ba, he is innocent. Amma matarsa ta san da wani abu, saboda ita da kanta an mata interview, aka tambaye ta, ta ce eh, wai tana ganin aljanan, wai tana ganin kishi ta aljana, wai ba ta kishi da ita, amma in ranar girkinta ya kai ba ta zuwa ciki. To kaga matarsa ta taimake sa aka yi wannan ƙarya. Matarsa da ita ciki aka yi wanga ƙarya. To amma ɗan fa, kaga ka sai ma ɗanka wani mugun suna. To amma assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, caller, bari in ji ka, na barka kan layi for long time.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Caller, ya kuri daga muryanka.
Sarki, ina maka fata alkhairi.
Ina amsawa, ya sunanka, daga ina ke kira?
Muhammad ne daga Saudiya.
Malam Muhammad daga Saudiya. To muna jin ka.
Masha Allah. Sarki, wannan al'amari na shi mijin aljana, ko da yake ya ce a da ne yake mijin aljana din.
Wai yau ya sake ta fa. Shi yasa ba ta yi idda ba, yasa still ba a da ba ne. Mijin aljana ne. Wai yau ya bata saki uku. Kuma a musulunce akwai wasu malluma wai in ka ba matanka saki uku gaba ɗaya ba ta saku ba. Saki ɗaya ne. Shi yasa mijin aljana ne. Ko yana so baya so, mijin aljana ne.
Abu na farko dai, ni akwai darasin da na fahimta a cikin shi wannan al'amarin.
Masha Allah. Ya hakuri, da ka ɗaga muryanka, magananka na da important mai kyau. Ya hakuri, ɗaga muryanka.
Yauwa, ana ji na yanzu?
Eh, yanzu ana jin ka, malam.
Yauwa, na ce akwai darasin da na tsinta a cikin wannan labarin na mijin aljana.
To.
Abu na farko, ya kamata a ce ita gwamnati ta gane ƙarfinta da ikonta wajen canza al'amura waɗanda ba su da kyau su dawo masu kyau.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Kaga wannan shi yake nuna duk wani mai shegantaka, mai wani iskanci, gwamnati ta sa mai ido, zai ci gaba da abin da yake yi.
Na'am.
Kaga yanzu mijin aljanan nan, da a ce gwamnati bata gayyace shi ta zaunar da shi an yi wannan maganan ba, da ya fito ya karyata kanshi da kanshi.
Sosai, da gwamnati bata fito. Kaga kuma kana ganin cewa tsoro ya ji, gwamnati ya yi kaman zai kai shi sarka ne, abin da ya sa fa ya tona, in ba ka ba da bai faɗi gaskiya ba.
Eh, kwarai kuwa, kwarai kuwa. Ai shi kwamishinan harkokin ilimin addinai ne, baka ji abin da yake cewa ba? Idan suka fahimci abu zai cutar da al'umma, to dole gwamnati ta shigo ciki saboda ta dakatar da shi.
Haka.
To ina taya gwamnati murna a daidai wannan lokacin da ta ga hakan cewa tana da amfani a irin wannan bangaren. Saboda dama ko a musulunci gwamnati daga cikin manya-manyan abin da ya kamata ta rika yi shine Za ta kare wa mutane haƙƙin addininsu da mutuncinsu da hankulansu.
Na'am.
Duk wanda ya zo zai yi masa wasa da addininsu, to gwamnati ta tsaya kai tsayin daka ta ga cewa ta yi maganin shi.
Na'am.
Duk wanda zai zo ya wasa da mutuncin mutane, ya kawo wani ɗabi'a na rashin mutunci da rashin tarbiyya cikin al'umma, to gwamnati ta shigo ciki ta ga cewa lalle an yi abin da ya dace, an dakatar da shi.
Na'am.
Abu na uku, hankulan mutane. Duk wanda yake kawo wani abu na maye ko na shaye-shaye da zai kawar da hankulan mutane, to gwamnati ya kamata ta shigo ciki. Waɗannan abubuwa guda uku haƙƙin gwamnati ne ta kare su: addini da mutunci da hankalin mutane.
Na'am.
To kaga ina taya gwamnati murna a daidai wannan lokacin tun da ta gane cewa wannan mutumin lalle yana neman batar da mutane ko ya cutar da mutane ne, har ta shigo kuma alhamdulillah har ya zo ya karyata kanshi da kanshi. Eh, duk da dai ba dan Allah ya karyata kanshi ba, shi ma ta wani ɓangaren ina jinjina mishi da har ya iya ganin to yanzu an kai wani lokaci da ya kamata in zo in karyata kaina in tuba in aji. Saboda wato abin da yake da wahala, sarki, shine mutum ya zo ya karyata kanshi a gidan duniya irin wannan.
To ai abin da yasa nace ya bani tausayin kenan.
Wani da ya zo ya maka wannan, wanda ya ƙyale gwamnati ta je ta kulle shi.
Wallahi wani ne gwanda ya mutu, wani ne kaga kamin gafara. Yasa ina kiyaye ababan da nake yi saboda ni wallahi ina ganin dan ji kunya gara na mutu. Ni dai yo dan ji kunya wallahi gara na mutu. Ban san ga kai ba.
Za mu dan yaba mishi kan cewa ya iya amsa kuskure.
Na'am.
To amma babban babban aikin da ya kamata mu lura da shi shine ji shawarar da za mu ƙara ba ita gwamnati. Komai da komai ya rataya akan wuyan gwamnati ne. Gwamnati ta gane cewa
Muna jin ka.
Da kyau ta gane cewa duk wani mai wani irin al'amari mara kyau, duk wani mai irin cuta mara kyau ko wani al'amari mara kyau da ya shigo cikin al'umma, to idan aka gan shi ya ci gaba, to ƙyale shi aka ƙyale shi aka.
Masha Allah. Masha kuma gwamnati ya kamata ta gane, kaga mijin aljana yayi wani magana. Wannan magana gaskiya yana zuwa ga gwamnati ne. Kaga yau a Najeriya, a Ghana muna da fuskantar irin wayannan ababa. Yau ya kamata a ce she gida ta ƙoshi sa'an nan waje ta samu ta ci. Yau a Najeriya ku na san kuna da ana da muna da, saboda ni da kaina haifaffen Najeriya ne, an haife ni daga Lagos Markas, Agege Markas. Mahaifina mutumin Najeriya ne, mahaifiyata kuma mutumin Najeriya ne. Ka gani ko? Okay. To amma abin da muke nufi, kaga yau gwamnati ya kamata kamin gwamnati ta ba wa mutane, ta ba wa individual mutanen waje aiki, ya kamata gwamnati ta fara ba 'yan kasa aiki.
Kwarai kuwa.
Kuma gwamnati kuma ta iya biyan 'yan kasa kuɗin da za ta iya ta ishe su. Saboda Najeriya ba ƙaramar gari ba ne, Najeriya mai kuɗi ne.
Ito ai yanzu wannan shi ne zai kai ni gaba na biyu da nake so in yi magana akan shi, sarki.
Eh, to sheka takaita saboda jama'a na da yawa da suke so su yi magana, kuma wannan ya zo mana news ne gaba da ba program ba ne.
Yau da farko dai saƙon da muke so mu isar ma da gwamnati shine ta gane cewa ita tana da ƙarfin da za ta yi ta sa a yi ko ta sa a bari, musamman irin wannan abubuwan da suke zuwa marasa kyau da suke shigowa. Abu na biyu shine gwamnati da kanta ta bakin shi kwamishina ya ce idan suka ga abu zai cutar da mutane sai su shigo su kauda. So wannan tunani ne mai kyau, amma in ka kalli ita gwamnatin da kanta tana yin komai saboda taimakon mutane, tana yin komai saboda ta kiyaye mutane daga cuta. To in ka kalli wasu ɓangarorin za ka ga ita gwamnatin ita akwai inda ta gaza, akwai inda da kanta tana yin abubuwan da yake cutar da mutanen. To kaga ba zai yi ni baka gama bani haƙƙina ba kuma wai sai in ganka ka zo kana rawa kana shiga gaba kana cewa wai za ka kare min haƙƙina. Ba zan gamsu sosai ba.
Maganan ka gaskiya ne. Domin Sosai sosai.
Ba zan gamsu sosai ba. Haƙƙina, ina da yaƙinin cewa in ka ga hango wani daga nesa zai cutar da ni, za ka iya tsaya. Amma in kana cutar da ni kai da kanka, ba yadda za a yi in gamsu in ji kana cewa wai za ka shiga mun faɗa ko ka faɗa da baki, ba zan yadda ba.
Allah ya saka maka da alkhairi kola, mun gode maka.
Yana da kyau abu na biyu ta lura da haƙƙin talakawanta, ta kiyaye haƙƙoƙinsu, ta biya musu buƙatunsu. Wannan shi zai hana yau in na kama ka kayi laifi, sarki, ka ce min yunwa ne, yunwan nan me ya sabbaba?
Gwamnati ta sa wasu dokoki tsaurara, ta hana kasuwanci, yanayi na kasuwanci ya kankama, ta ƙi samar da ayyukan yi, ta ƙi kaza, ta ƙi kaza. Mutum yana da uzuri da zai iya fakewa, yunwa da talauci ya sa shi ya je ya yi ɓanna.
To, caller, mun gode maka, mun gode maka. Insha Allah za mu zo mu zauna program akan haka. Wannan mun zo mu sanar da news abin da ya faru ne, amma insha Allah za mu zo mu zauna akan hakan, Allah ya yarda.
To Allah Ubangiji.
Amin, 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 amin. Amin, amin, amin. To jama'a, ku yi haƙuri, ban so in doki kira ba kuma, saboda mun zo mu sanar ga abin da ya faru ne news, amma insha Allah za mu zo. Kiran da ke kira na da yawa, to ku bari mu ba mutane biyu hanya su ma su ɗan yi magana kaɗan. Ahmad Waris, masoyin Sarki Zaki, bismillah caller.
Assalamu alaikum, Sarki Zaki, ina gaishe da kai.
Wa alaikas salam caller, kuriya sunanka, daga ina ke kira?
Jibril, ina call daga London.
Malam Jibril daga ƙasar London. Ah, Habib Muhammad, na ganka, Carlos, Carlos. Eh, na wani kare.
Judin,
Judin, Judin daga ƙasar London. To muna jinka.
Yeah. Sarki Zaki, to abin na da ban dariya, wani ai dariya na kusa ne body ciki. Amma Zaki, da gaskiya magana abin akwai ban tausayi amma bai da ban tausayi ba. Kaga irin wanga shi bawan Allah da yake zaunan nan, inda wani gari ne, da waraka ya kamata a sa shi cikin sarka ne. Sometimes mutane na take advantage ne ba. Sai su yi mugu. At the end of the day, sai mai shi ya ce ya tuba, sai a sake shi kuma ya tafi free, sai next one ne ya yi. Zaki, even in the European countries now, government bai ba kowa aiki. Bai ba kowa aiki. Even 50% the population na ko 40%, government bai ba su aiki. Ka gani?
Na'am.
Amma shi na believe wannan bawan Allah nan, malamin nan, ya samu kuɗin da in dai da zai yi aiki da shi ne, ya samu wani abin da zai yi, ya bar wannan sana'ar da yake yi.
Na'am.
Shi yasa kamar irin wani gwamnati ya kamata gwamnati ya bashi aiki, gwamnati ya bashi aiki, ina wanga duka bai taso ba, wanga ya kamata hukunta shi ya kamata a yi.
Eh, ba muna nufin gwamnati ta bashi shi aiki ba, a'a. Muna nufin cewa gwamnati ta, yau daga London kake, ko ba haka ba? Inda kake aiki ya yi yawa har yanzu kai ka samu aiki, ko ba haka ba? Kuma ni da kai mun san cewa akwai wani aikin da ɗan ƙasa zai yi, kai ba za ka samu kai ba, face kai she ka je ka yi courses, akwai ababen da ake nema ga kai sannan ka samu, ko ba haka ba? Sa'an nan kuma akwai wanda ke da kwali, yake da passport ɗin London, akwai abin da zai yi, kai da kake da takarda ba she ba wannan ba ka iya kai, ko ba haka ba? To kasan Turai kenan, saboda na zauna a German haka ne, kuma America kuma haka ne, ko ba haka ba? To abin da muke nufi yau ga ƙasa ta Najeriya ko ƙasa ta Ghana, yau kana iya kaga mutum na iya zuwa ya zo ya buɗe kamfani, amma kamfanin da zai buɗe shi ba ɗan ƙasa ba ne, shi je kwaso 'yan garinsu, in Chinese ne, shi je China ya kwaso 'yan ƙasan shi su zo suna masa aiki yana biyan su. To yanzu 'yan ƙasan Najeriya da suke gun nan su ba su samu aiki sun yi ba, tsakani da Allah ta yi daidai?
No, a wannan
Ashe ya kamata gwamnati yau ya gwada ma foreigner cewa kamar a in kun zo kun nemi aiki, kun nemi ƙasa a gunmu mun baku, za ku kawo aikinku. Ya kamata mu ma yaranmu 'yan Najeriya ku ba su hanya su yi aiki a gun ku, biya su daidai kan da kuke ɗaukan 'yan kasan ku ku kawo su. To kaga wannan yana da kyau.
Eh, ba ga na gaskiya yana da kyau, amma most of the cases nan ba inda nake magana na normal inda zaka ga gwamnatin nan an ɗauko yan Chinese sai an ba su aiki sun kawo mutane. Most Chinese da suke zuwa nan, kaga problem Africa da muke faɗi ne kenan. Muna za mu karɓi loans, cikin loans da muke karɓin nan kuma ana sa mana clause kai kama an ba mu bashin nan kuma mai shi zai kawo workers sun shi kuma, kaga har daga har labor ma su za su kawo. To irin wangan loans kai da ya kamata muna karɓar loans na shi ya kamata muna duba irin loan da za mu je mu karɓi da kuma irin clause da ke kan nan wani. Amma ba haka ba dai dole dai sun ɗauki aikin mu ne ba mutane ba samu aiki su yi.
Insha Allah wannan magana za mu nemo manyan mallumma mu zo mu tattauna a kai in Allah ya so ya yarda. Wannan news kawai na zo baya saboda an jima muna da program baka da na bari da na prolong wanga zance ya yi nisa. Na gode maka, Allah saka da alkhairi sosai.
Kamata a yi shi fa.
A insha Allah za mu, domin yana da muhimmanci sosai. Eh, zan doki mutum ɗaya kawai shike na shemu tashi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Malam Bello.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki Zaki, ina ma fatan alkhairi.
Ina amsawa, ina amsawa, Malam Bello.
Ubangiji Allah ya ƙara sutura, Allah ya ɗaukaka ka, Allah ya ƙara ɗaukaka Rasulul Amin.
Amin, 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 Malam Bello na.
Sarki Zaki, wannan magana ta wannan bawan Allah, idan ka kalli bidiyon sa, tsakani da Allah, babban mutum kamar wannan, yanayin da yake karyata kansa kai tsaye, dole ka tausaya mai.
To, abin da nake faɗan kenan, jama'a da yawa ba su gane ba.
Saboda shekaru.
Na'am.
Sai dai matsala guda ɗaya, ina ga mutumin nan wannan sana'a da yake ya daɗe yana yin ta.
Sosai.
Kuma da ya ce sana'a abin nan neman na abinci yake, tsakani da Allah, in dai za a yi magana ta Allah da Annabi, in dai neman na abinci yake ko kuma neman kuɗin jari yake, daga wannan lokacin zuwa yanzu, tsakani da Allah ya sami jari.
Sosai, wannan gaskiya ne.
Sai dai kawai idan kana yin wani abu wanda ba daidai ba, zuciyarka za ta iya mutuwa. Maimakon ka nemi jarin ka samu, kuma sai zuciyarka ta mutu, ba za ka iya barin wannan abin da kake yi ba.
Haka ne, haka ne, domin har matarsa ma ta iya karyan ma, ta iya wannan karyan.
To ka gani. Sannan kuma abin da gwamnati ta yi a nan, za a iya yaba mata sakamakon ƙoƙari da ta yi. Saboda wannan abin da ta yi, waɗansu ire-irensa wanda suke irin wannan abubuwan za su ji tsoro gina.
Na'am.
Sai dai kuma wani ɓangaren za a iya cewa gaskiya ba lallai ne a yaba wa gwamnati akan wannan abin da ta yi ba. Saboda magana guda ɗaya, ina ganin abin da ya sa wannan mutumin aka yi saurin titsiye shi sannan kuma aka kai shi ƙasa. Saboda shi ainihin kwamishinan addinai Baba Impossible. Daman wannan ɓangaren ɓangaren sa ne.
Haka ne.
Wanda ya san Baba Impossible, musamman ma 'yan Kano, sun san ya riga ya ƙware a ɓangaren irin waɗannan abubuwan.
Na'am.
Ya yi karatu kuma malami ne a jami'a, da irin waɗannan abubuwan, abubuwa sun faru da yawa a Kano irin na wannan ɓangaren kuma a kansa. Kaga ina ganin gwamnati ta ga akwai gwaɓi-gwaɓi wurin wannan mutumin ne, shi yasa aka ce to bara a titsiye shi da wuri, kuma Allah ya ba da nasara a kansa, aka titsiye shi ya zo ya karyata kansa. Sai dai wani abin lura a cikin wannan bidiyon, Sarki Zaki, idan ka kalli wajen minti 9 da sakanni a bidiyon, za ka ga 'yan jarida sun tambaye shi, to ya maganar Abdul Jabbar titsiye shi din da za a yi, ya maganar muƙabala, kawai sai shi.
Na'am, na'am, na ga haka, daji.
To ni alfarma da nake nema a nan gurin, da Allah Sarki Zaki, a yi ƙoƙari a gayyato mana Dr. Tahir Baba Impossible ya zo wannan platform ɗin, ya zo ya yi bayani wai ina aka kwana ne akan magana Abdul Jabbar.
Insha Allah. Da ikon Allah za mu yi haka kuma insha Allah da gaugawa za mu yi haka da sauri in Allah so ya yarda. Za mu gayyace Baba Impossible in Allah ya so ya yarda. Za mu yi iya ƙoƙarinmu.
Saboda Sarki Zaki, magana gaskiya, ina ganin na kai shekara 20 ina bibiyar Sheikh Abdul Jabbar.
20?
Amma wallahi in ba su kai 20 ba kaɗan ne, tun ina ga tun kafin 99, tun kafin Abdul Jabbar ya fara karatun Algunya nake bibiyar Sarki Zaki. To amma gaskiya maganganun da malamai suka kawo akan magana Abdul Jabbar, ka san duk inda aka ce wannan karatu ne wanda ya wuce kwakwalwarka ko kuma baka zo gurin ba, in wannan ya faɗa, wani kuma ya zo ya ce abin da wane ya faɗa ba gaskiya ba ne ba. To kaga tabbas.
To, Malam Bello, masoyi Malam Jabbar, da mun roƙa batun malam da mu jira inda muka samu dama muka zo da Baba Impossible, shi ma ya samu dama ya zo, da iko Allah shi mu tattauna a kai, da mu tsaya kan mijin aljana. Amma da iko Allah za mu sake dawowa, da yake yau muna da program da Sheikh Malam Nasir, Sheikh Ado Musa. Za mu sake dawowa da wannan topic, za mu samu malam malluma akan haka insha Allah, da kuma za mu nemi Barista Hamza, shi ma da yake ya san constitution na ƙasa, lauya ne, za mu neme shi insha Allah shi ma ya zo ya tsaya kan nan, mu duba ya cancanci, mai ƙasa take da ƙarfi a kai, mai ƙasa take da ƙarfi a kai, kuma me ya kamata a yi da cewa a Najeriya kuma za su samu su ma haɗin kai gun aiki da cewa irin wayannan temptation ba za a iya faɗa a ciki ba. Dole na san ko ina yake, ko ya yake, ƙasa take da sauƙi samun da wasu ababa, ba za a iya samu miyagun ayyuka kamar irin haka ba, kamar kan da Hausawa ke cewa wai komin kyan goro ba za a rasa sankara a ciki ba. To ka gani? To yasa da ikon Allah za mu nemi Barista Hamza, mu nemi wani malami kuma three ways, ya so mu tsaya mu uku mu tattauna akan wannan issue in Allah ya so ya yarda. Yasa yanzu za mu tsaya nan.
Taimaka akan Baba Impossible ɗin nan, saboda shi kaɗai ne zai iya warware abin da ake ciki a wannan lokacin.
Insha Allah. Insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu, za mu iya ƙoƙarin mu in Allah so ya yarda. Za mu nemi namba ɗinsa, za mu iya ƙoƙarin mu. Yanzu haka ba mu da namba ɗinsa, amma insha Allah za mu iya ƙoƙarin mu, mu nemi namba ɗinsa kuma mu gayyato shi in Allah so ya yarda.
Na gode sosai.
Na gode, na gode, na gode, na gode. To, assalamu alaikum. To jama'a, gaskiya abin da ya kawo mu a yau breaking news ne. Mijin aljana ya zo ya tona asiri cewa gaskiya ba shi ba mijin aljana ba ne. Kai, wai ya mata ma saki uku gaba ɗaya. Wai saki uku gaba ɗaya ya mata. Ya yi wa aljana saki uku. Sa'an nan duk ababen da yake faɗa duk ba gaskiya ba ne. Duk yana yi ne na neman buhun shinkafa da gero, in ji shi. Amma insha Allah akwai maganganu da yawa a cikin wannan da nake ganin ya kamata a tattauna. Insha Allah za mu zo muku da wannan labari. Amma yanzu haka za mu ajiye saboda zuwa anjima nan da ƙarfe 5, ƙarfe 4, ƙarfe 9 ko? Ƙarfe 9 agogo na Najeriya, 9:30 agogo na Najeriya, za mu zo da Sheikh Malam Nasir Sheikh Ado Musa. Akwai program kuma akan aljanu sosai. Insha Allah. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Hajiya Halima kila muna miki gaisuwa. To, assalamu alaikum.